Ƙasar Amurka ta amince da sayarwa da Isra'ila jiragen F-15IA kan kuɗin da ya kai 8.6 biliyon dala. Wannan na zuwa ne bayan wata ziyarar shugaban ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu zuwa Amurka a ranar 29 ga watan Disamba, wanda aka bayyana cewa babban dalilin ziyarar shine tattaunawa kan ci gaban zaman lafiyan Gaza da kuma yiwuwar kai sabon hari zuwa Iran. Sai dai tambaya a nan ita ce, me yasa Isra'ila take son siyan waɗannan jirage bayan kuma tana da su? Sannan me yasa za ta saye su da yawa har na kusan dala biliyan 8.6? Wannan shine abin da za mu tattauna da ku a wannan lokaci. Ma'aikatar tsaron Amurka, Pentagon, ta amince da siyarwa Isra'ila jiragen F-15IA a wani salo da aka ƙera su musamman don Isra'ila. Wannan shine karo na farko da za a sa wa jiragen fasahohi na zamani wanda suka fi waɗanda Isra'ila take da su tun na shekarar 1979. Pentagon ta bai wa kamfanin jirage na Boeing wannan kwangila da ta kai darajar 8.6 biliyan dola don samar da waɗannan jirage na F-15IA guda 25 a ranar 29 ga watan Disamba, bayan haɗuwar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu a Florida. Kwangilar ta haɗa da zane, haɗawa, samarwa da kuma isar da jiragen zuwa Isra'ila, tare da tsarin ƙarin jirage guda 25 nan gaba idan Isra'ila ta nema. Aikin zai gudana ne a St. Louis, Missouri, kuma ana sa ran kammalawa a 31 ga watan Disamban 2035. Sai dai tambaya a nan shine, me yasa Isra'ila take son waɗannan jiragen? F-15 na da juriya da ƙarfin kai hari mai nisa, kuma shine jirgin da ya fi kowanne jirgi samun nasarori a sama. An shiga yaƙi fiye da guda 100 da shi ba tare da asarar ko guda ɗaya ba. Sannan Isra'ila kaɗai ta yi amfani da shi a filin daga sama da sau 41. Wannan sabon jirgin da za a mata na F-15IA yana ɗauke da sabbin kayan aiki na zamani wanda za su haɗa da sabbin fasahohi da Isra'ila za ta bayar. Yana kuma da ƙarfin kai hari nesa tare da ɗaukar makamai masu nauyi, sannan ya dace da yanayi daban-daban na yaƙi. Wannan jirgin zai ƙara wa Isra'ila ƙarfi musamman a Gabas ta Tsakiya. Sannan kuma ana zargin cewa da shi Isra'ila za ta ƙara kai hari zuwa Iran. Isra'ila ta jima tana amfani da jirgin F-15, wanda tun a shekarar 1976 Isra'ila ta yi amfani da wani jirgin F-15 da ake ce masa Bas. Haka kuma ya samu nasara ta farko a 1979 a wani harin sama da ya kai kan jiragen Siriya na MiG-21. Sannan a shekarar 1982 jirgin F-15 Bas ya yi yaƙi a Lebanon, inda ya harbo sama da jirage guda 30 na Lebanon ba tare da asarar ko ɗaya ba. Sai kuma jirgin F-15I Ra'am, wanda aka ƙera shi daga jirgin F-15E domin kai hari mai nisa da kuma samun cikakkiyar dama a sararin samaniya tun a shekarar 1990s. A wannan sabbin jiragen da ake ƙera mata za su zo da fasahar AESA radar wanda take iya ɓoye jirgin a sararin samaniya, sannan kuma zai zama yana iya ɗaukar makamai masu nauyi, ciki har da makaman hypersonic da manyan bama-bamai. Sannan kuma zai yi amfani da tsarin EPOWAS na Isra'ila domin kariya da gano barazana da kuma yaƙi da radar abokanan gaba. Isra'ila dai na yawan yin amfani da waɗannan jiragen, domin ko a shekarar 2023 ta yi amfani da shi a Gaza, sannan ta yi amfani da shi a Syria da kuma Lebanon. A shekarar 2025 kuma ta yi amfani da shi lokacin da ta kai hare-hare kan wuraren makaman nukiliyar Iran da kuma cibiyoyin umarni da tsaron sararin samaniya na ƙasar. Sayan jirgin F-15IA daga Amurka ba ƙaramar barazana ba ce a Gabas ta Tsakiya, sannan kuma zai ƙara wa Isra'ila ƙarfi da tabbatar da tsaron sama da kuma ikon kai hari. Haka kuma zai baiwa Isra'ila damar haɗa jirage masu mataki daban-daban wanda za su iya kaiwa ƙarfin F-35 cikin sauƙi. A ƙarshe, fatanmu shine Allah ya karya Isra'ila da masu taimakonta, sannan Allah ya taimaki Iran da sauran ƙasashen da suke faɗa da ita. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.